Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ni Khadija Umar Gada a tashar Muryar Arewa TV. A yau mun kawo muku bitar muhimman labarai na shekara ta 2024 daga watan Janairu zuwa Disamba. Kasancewar yanzu mun shiga sabuwar shekara ta 2025. A watan Janairu, wani jirgin kwale-kwale ya kife a iyakar jihohin Niger da Kebbi, inda mutane takwas suka mutu sannan mutane kimanin 100 suka ɓata. A watan Fabrairu kuma, Najeriya ta faɗi wasanta da Ivory Coast ta ƙarshe ta zakarun nahiyar Afirka wanda aka yi a Abidjan, inda aka tashi 2-1. A watan Maris ne aka yi garkuwa da ɗaliban firamare sama da 200 tare da malami ɗaya a jihar Kaduna. A watan Afrilu ne fursunoni 118 suka kuɓuta daga gidan yarin Suleja a sakamakon ruwan sama da ya rushe ginin gidan yarin. A watan Mayu ne kuma hukuma ta ceto mutum 350 waɗanda 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da su daga dajin Sambisa na jihar Borno. A watan Yuni ne ƙungiyar ƙwadagon Najeriya suka yi yajin aiki, inda suka hana filayen jiragen sama na Abuja da Lagos aiki, sannan kuma suka jefa ƙasar a duhu. Watan Yuli shi ne watan da ɗalibai kimanin 22 suka mutu, 133 kuma suka ji ciwo bayan wani gini a makaranta ya rushe a Jos, jihar Plateau. A watan Agusta shi ne aka yi zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, wanda ya janyo mutuwan mutane da dama da kuma ɓannata kayan gwamnati da ma na mutanen ƙasa. A watan Satumba ne Alau Dam ya yi ambaliya a jihar Borno sanadiyyar ruwan sama, inda mutane suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu, sannan fursunoni 280 suka gudu daga gidan yarin Maiduguri. A watan Oktoba ne babban motar tankin mai ta faɗi sannan ta kama da wuta a jihar Jigawa, inda ta kashe mutane kimanin 170, yayin da mutane kusan 100 suka ji ciwo. A watan Nuwamba ne jami'an tsaron Civil Defense mutum bakwai suka ɓata bayan 'yan Boko Haram sun hare su a hanya a jihar Kaduna. A watan Disamba ne Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta sanya hawan dawaki da ake yi da Sallah a Najeriya cikin jerin bukukuwan al'ada na hukumar. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekara ta 2024. Da haka ne tashar Muryar Arewa TV ke taya al'ummar Najeriya murnar shiga sabuwar shekara ta 2025. Allah ya sa mu shigo a sa'a. Amin.